Tsohuwar matar Adam A. Zango, Maryam A. Yola, ta yi aure, wanda ya kutuntuma wa sarkin waƙa a shirya tuba. Tsohuwar matar Adam A. Zango kuma tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, Maryam A. Yola, ta shiga daga ciki, inda kamar yadda yanzu matan Kannywood ɗin suka saba, ba tare da gayyata ko sanarwa ba, aka ga bidiyon ta tana runguma wanda za ta aura, gami da rubuta "Alhamdulillah matan mijinta."
Mana liki, ane mana liki. Mama, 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 ya burin ki ya cika. Amarya za ta je ɗakinta, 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 mama.
In babu ke duniyan ba zai daɗi ba. A ce ina da ke to ya ba zan faɗi ba. I love you, I told you, I am your soldier. In any kind of situation, I'll be there to hold you. Yes.
Na gama zafi na, na so samu zama da kabiri in yau aure kosa baki wannan fasa ni katako ke kosa sun tare na ke cusa kyakkyawa ce na dace ta sace zuciya mai ilimi ce mai tarbiyya ce sunan ta kadar aure.
Na san garin masoyi bai da nisa, da ni da ke ai muna a kusa. Yan mata bari bari, na ga ne mini fari fari, cikin masoya sarari.
A shekarar da ta gabata dai, jita-jita ta yi ƙarfi na cewa Adam A. Zango na shirin maido da tsohon matar tashi, musamman ganin yadda take wallafa hotunan shi, shi ma na wallafa nata. Suna yi wa juna fatan alkhairi musamman a lokutan ƙarin shekarunsu. Sai dai kuma daga bisani, wata wallafa da Adam A. Zangon ya yi aka jina mata fatan samun miji na gari, ya sa aka fahimci ba maganar mai da ita. Kuma tun daga wannan lokaci ita ma ta rage wallafa abubuwa da suka shafe shi. Daga bisani ma dai sai jarumar ta bayyana ta daina yin fim kwata-kwata, inda ta bige da tallan mayuka da sabulan gyaran jiki na mata. Wanda ta daina wallafa hotunan da na sauran 'yan fim kamar yadda take yi a da, ta kuma wallafa kayayyakin sana'arta. Daga ƙarshe ma ta canza wa shafin nata suna daga sunanta zuwa sunan sana'arta. Ko da dai Maryama bata bayyana ko ta wallafa gayyatar ɗaurin auren nata ba, amma ganin bidiyon bikin nata, abokan sana'arta sun yi ta sake wallafawa suna mata fatan zaman lafiya mai ɗorewa. Wannan matashin mai suna Umar F. Khalid da ya kutuntuma wa Nazir sarkin waƙa ashara, ya fito jim kaɗan bayan yin zagin ya yi nadama game da bawa Nazirin haƙuri, inda ya bayyana rashin jin daɗinsa yadda ya jawo iyayensa zagi sakamakon zagin Nazirin da ya yi. Inda ya ce da bai zagi Nazirin ba da ba wanda ya masa irin wannan zagi, amma a dalilin haka iyayensa ba su ji ba ba su gani ba sun sha zagi. Wanda hakan ya sa ya yi nadama ya fito ya nemi afuwar sarkin waƙa.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Ɗazu na yi bidiyo da sassafe, na yi magana akan Naziru Sarkin Waƙa, na zage shi alhalin ba abin da ya yi min. Ban san shi ba, bai san ni ba. So abin ya mugun damuna, kuma ni lokacin na yi posting bidiyon nan ban ma san bidiyon zai sa a yi ta maganganu cece kuce iri daban-daban, wannan ya zage ka wannan. Ni na ja an ta zagin iyayena. Ni sau ɗaya na yi zagi, amma mutum sama da nawa suka zazzage ni. Aka yi ta zagi na, aka yi ta zagi na. Kowa ce kazan iyayenka, kazan iyayenka, duk ba kowa ba ja, ni ɗin ni na ja. Da ban yi bidiyon ba, ba wanda zai zage ni. Asali ma ni bana bidiyo na zagi. Ma gashi na yi bidiyo na yi zagi, kuma dalilin bidiyon aka yi ta zagin iyayena, ba su ji ba, ba su gani ba. To duk ni na ja. Saboda da ban yi bidiyo na zagi wani ba, za a zagi na iyayen ba. Daman mutum aka ce in ya biya son zuciyarsa, ɓacin rai zai gani. Kuma wani ya bi ni ta DM ɗina ya min magana, ya gaggaya min maganganu sun kashe min jiki ma. Asali ma ya min maganganu yake cewa bai kamata ba da sauransu, irin ka zagi mutum har iyayensa, ƙwarai da gaske. Kuma ni ma in za a zagi iyayena ba zan ji daɗi ba. Dan Allah, dan Annabi, bidiyo na da na yi na farko ban san ya isa wanda na yi domin sa ko bai isa ba. Ni dai yanzu har a raina ina jin zafin abin da na yi. Na rantse da Allah. To, Naziru na yi wa laifi na kuma zage shi, dan Allah ya haƙuri. Zagin da na masa ya haƙuri. Hasala ce kawai, kana ya kalli bidiyo sai ka hasala.
Ma ba aiki na ba ne in zagi mutum, bai min komai, bai kamata in zage shi ba. Ba abin da ya min, me ma ya min to? To maganganun da nake ji mutane sun ta zagi na, na tuna kawai dai iyaye suna da daraja, bai kamata in zagi mutum har iyayensa ba. Dan Allah ya haƙuri. Kuma dukkan wanda ya kalli bidiyon nan a comment ya zage ni, ya yi haƙuri shi ma, tunda ni ne damar har ya zage ni, ya kalli bidiyon ya ji haushi ya mun comment. Wani ya ce ma kazan iyayenka, kazan iyayenka, duk ba kowa ba ne ya ja, ni na ja. Sabida haka duk wanda suka zage ni, ni na yafe musu, amma ni na ja suka zage ni, tunda ba wanda ya taɓa zagi na. Akwai dai masu zagin mutum, amma kuma wannan karan ni na ja aka zage ni. Kalmar zagin da ne shi yasa kowa yake ta zagi na. To dan Allah kowa ya haƙuri, a wuce wajen. Dan Allah da Annabi a yi haƙuri. Ni na yana.
Sai dai yayin da Umar F. Khalid ke neman afuwar sarkin waƙan, masu zagin nasa kan wajen ikirari na kamun masu zagin sa sai ƙara yawa suke. Inda wani mai suna Abdul Sometimes shi ma ya fito ya kausasa murya ga sarkin waƙan kan dai wannan batu.
Kai Naziru, ƙarya kake wallahi. Sarkin waƙa kake ko sarkin alfahari? To ko ma dai ya kake, wallahi ƙarya kake yi. To har abun alfahari ne wai ka fito social media kana gaya ma yara cewa wai zaka sa a kama iyayensu. Wai a kama iyayensu, wai su riƙa riƙe kafa kawai suna baka haƙuri. Wai kai gani kake yi ma wai wayewa ne, wai kai wayo gare. Wallahi kai jahili ne, baka san me kake ba wallahi Naziru. Wallahi Naziru, baka san abin da kake ba. Ni tun da nake a duniya na taɓa ganin mai kuɗin da ya fito yana alfahari? Ka fito kana alfahari, kana nuna kana da shi, kana da shi, muke gare ka? Tun kafin a yi ka an yi su sun wuce. Baka san meye duniya ba ne? Tun da kai ka taɓa ganin Rarara fito yana alfahari yana nuna ya kai? Bai fi ka kuɗi ba. Sakare da kai banza da ƙiƙi. Ka zo kana gaya min wai zaka sa a kama iyayen yara, a kama iyayen mu, a zo suna riƙe ma kafa, wai suna baka haƙuri, suna dan Allah ka yi haƙuri, wai irin kawai kai nuna kake wai kuɗi gare ka. Wannan me dakikanci ne wallahi. Sakarai. Ka zo kana wani alfahari kana abin nan. Idan kana so ka kama girman ka, kai haka yi magana a social media. Kasu nan manyan mutanen in sun zo sun yi abin da za su yi a media kawai sun fita sun ƙyale, ba ruwansu da duba comment section, ba ruwansu da wani duba abubuwan da ake masu. Duk celebrities ɗin nan kaga suna duba abubuwan da ake, idan mutum na duba abin da ake masa har ma yayi wannan media. Ka zo wai kana gaggaya mutane magana. To ƙarya kake, ƙarya kake Naziru, ba za ka iya sa a kama kowa ba. Wallahi ba za ka iya ma kowa abin da Allah bai masa ba. Duk abin da Allah bai mutum ba, wallahi Naziru ba za ka iya mutum shi ba. Da Allah zakarai. Ka zo kana ta wasu abubuwa in banda daƙiƙanci abun da ke damun ka. Ka zo kana wasu abubuwa wanda hankali baya ɗauka. Yaran nan kuna TikTok da su, kuna abubuwan ku media, kowa na yi, kana yi, ina yi, har ka zo kana wai shiga ya ƙananan yara kana maganganu a kansu. Ina ruwanka? Ina ruwanka da magana da yara? Ina ruwanka da sa harkokinka cikin yara? In kai babba ne. Tun da na gama ni kuɗin ka ban ga amfanin su ba wallahi, ban taɓa jin an ce Naziru ga ya ba wani mota ba, ban taɓa ji ban taɓa gani ba wallahi. Rarara kau gashi nan bula adadin ya ba da wallahi. Kai kuɗin ka ba su da amfani wallahi. Kana da kuɗi kamar baka da kuɗi. Da wanda bai da kuɗin da kai darin tsaye da Allah wa bambanci. Kuɗi kawai kullum alfahari, alfahari, alfahari. Da Allah wannan abun ka daina yin shi da Allah. Baka isa wallahi ka sa a kama. Ni ga ni na yi, na yi, in ka isa ka sa a zo a turo a kama ni wallahi. Kai sai na aje number waya ta nan, ka ɗauka ka kira ni, ka ce kana kiran mutane sannan ka sa a kama su, wannan daƙiƙanci ma ne wallahi. Naziru, ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi, na ce ƙarya kake, na ƙaryata ka, kuma wannan bidiyon ya isar ma Naziru, saƙon zuwa ga Naziru ne. Haba da Allah, ha mai da mutane sakarkaru da Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Muna ba da magani Kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu, cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.